Kotun shari'a ya kutsa kai ya tsere ta taga bayan mahara sun kai hari a kotu a Katsina. 'Yan bindigar da suke tsare da mutane 176 'yan jihar Kwara na barazanar aurar da wasu daga cikinsu. Gwamnatin jihar Kano ta yi wa Tinubu tuni kan alkawarin naira biliyan 5 da ya yi ga 'yan kasuwa da gobarar Singa ta shafa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Alfijir TV tare da ni Zainab Kabir Shehu. Iyalan mutane 176 da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar Kiyama ta jihar Kwara sun yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da su gaggauta ɗaukar matakan ceto 'yan uwansu bayan kusan watanni 6 da suka tsare da su a hannun 'yan garkuwa da mutane. A wata hira da BBC Hausa ta wallafa, wani ɗan asalin Kiyama, Abdul Ibrahim, ya ce maharan sun yi barazanar tilastawa wasu daga cikin matan da suke tsare da su aure, yayin da suka yi barazanar kashe sauran da ba a biya musu bukatunsu ba. Ya ce al'ummar yankin sun tara sama da naira miliyan 155 domin fansa, amma maharan sun ƙi karɓar kuɗin. Ya ƙara da cewa iyalai da al'ummar yankin sun yi duk abin da suka iya, ciki har da gudanar da zanga-zangar lumana domin neman taimako, amma har yanzu ba a samu nasarar kuɓutar da mutanen ba. Yana mai roƙon hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen ceto waɗanda ke tsare. A nasa ɓangaren, Sanata Adamu Aliero ya bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya. Har ma ya ce Majalisar Dokoki ta amince da kasafin kuɗin da hukumomin tsaro suka nema. Ya kuma sake jaddada buƙatar 'yan sandan jihohi domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci a matakin jihohi. Alƙalin kotun shari'a da ke ƙauyen Gwarjo a ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina, Malam Muhammad Muktar, ya tsallake rijiya da baya bayan da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kai hari kotun da tsakar rana a ranar Laraba. A wani rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa ta ce, bayanai sun ce maharan sun mamaye harabar kotun tare da harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa yayin da suke tambayar inda alƙalin yake, wanda tuni ya fita ta taga ya tsere tare da taimakon wani mai babur da ke sana'ar kabu-kabu bayan ya hango su. Bayan maharan sun gano cewa alƙalin ya tsere, sun fusata tare da yin barazanar kashe shi idan ya sake dawowa domin gudanar da zaman kotu a ƙauyen. Lamarin da ya ƙara jefa al'ummar Gwarjo cikin fargaba, kasancewar yankin ya sha fama da hare-haren 'yan bindiga a lokuta daban-daban. 'Yan majalisar dattawan arewacin Najeriya sun yi alawadai da hare-haren da aka kai a kwanakin nan a jihohin Kaduna da Benue da kuma wasu jihohin Arewa, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da raba iyalai da muhallansu. A jihar Benue, wani hari da aka kai a ranar Talata ya janyo mutuwar mutum 13, yayin da wani da aka kai a jihar Kaduna a farkon makon nan ya janyo mutuwar mutum sama da 30, baya ga wasu da aka kai a jihohin Sokoto da Zamfara. 'Yan majalisar sun ce ko da yake gwamnatin Shugaba Tinubu na nata ƙoƙarin, dole ne ta sake zage damtse domin ganin an kawo ƙarshen kashe-kashe da ake samu a Arewa. Wata babbar tawaga da ta ƙunshi shugabannin 'yan kasuwa da manyan jami'an gwamnatin jihar Kano ta gana da sakataren gwamnatin Najeriya, Sanata George Akume, domin neman a gaggauta sakin tallafin naira biliyan 5 da gwamnatin ƙasar ta yi alkawari baiwa waɗanda gobarar kasuwar Singa ta shafa. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Kano, Sanusi Dawakin Tofa, ya fitar, ta bayyana cewa tawagar ta kai ziyarar domin tunatar da gwamnatin tarayya alkawalin da ta ɗauka na tallafawa dubban 'yan kasuwa da gobarar ta yi sanadiyar rasa dukiyoyinsu. Mambobin tawagar sun yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da tallafin, tare da roƙon a kammala dukkan matakan da suka rage domin a fara baiwa waɗanda abin ya shafa kuɗaɗe cikin gaggawa. A cewar su, hakan zai taimaka wajen farfaɗo da harkokin kasuwanci a kasuwar ta Singa. A nasa jawabin, Sanata George Akume ya tabbatar wa tawagar cewa ya fahimci damuwarsu, yana mai jaddada cewa gwamnatin tarayya na ci gaba da jajircewa wajen tallafa waɗanda gobarar ta shafa. Wacce mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya sanar da cewa Shugaba Bola Tinubu ya amince da sakin naira biliyan 5 ga gwamnatin Kano domin tallafa waɗanda gobarar kasuwar Singa ta shafa.
Wani gini da ake ginawa kan titin Bauchi Road, yankin Sokoto ta Kudu a cikin birnin Sokoto ya rufta da misalin ƙarfe 3:30 a ranar Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa ma'aikatan da ke aikin ginin sun lura cewa ginin ya fara motsi, lamarin da ya sa suka yi gaggawa fita daga cikin ginin kafin daga bisani ya rushe gaba ɗaya. Wakilin Alfijir Sokoto Bashir Abbas ya ce cikin ikon Allah babu wanda ya rasa ransa ko ya samu rauni sakamakon lamarin. Jami'an tsaron 'yan sanda, hukumar NSCDC, jami'an kashe gobara da kuma masu aikin ceto sun isa wurin cikin gaggawa domin gudanar da bincike da tabbatar da tsaron yankin. Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan wurare daban-daban a yankin Gabas ta Tsakiya, bayan sojojin Amurka sun bayyana cewa sun kai jerin hare-haren sama da suka kai kan Iran cikin daren jiya. Kuwait ta ce wani makami mai linzami da Iran ta harba ya faɗa kan wani gini a arewacin ƙasar inda ya kashe mutum ɗaya. Sojojin Jordan kuwa sun ce sun harbo makamai masu linzami guda biyar da Iran ta harba. Tun da farko, sojojin Amurka sun ce sun kai hari kan wurare da dama mallakin Rundunar Juyin Juya Halin Iran, wato IRGC, a matsayin martani ga harin makamai masu linzami da Iran ta kai ranar Talata kan wani sansanin sojojin Amurka da ke Jordan. Kafofin yaɗa labarai na Iran sun ce hare-haren na baya-bayan nan da Amurka ta kai sun kashe mutane uku, ciki har da wani yaro. Masu kallon mu, ƙarshen labaran kenan. A madadin waɗanda suka taimaka labaran suka zo gare ku, sunana Zainab Kabir Shehu nake cewa mu wuni lafiya.